Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 9. Sai ga shi ita ma wai ana sa mata baki. Kafaɗar shi ta fara turewa da hannuwanta guda biyu, amma ko gizau. Duk abin da ake mata babu hawaye ko ɗigo ɗaya a idanuwanta, kawai shock ma ya ishe ta. Barin kafaɗar shi ta yi ta koma ta riƙe hannun shi da ke in and out a gabanta, amma still bai daina ba. Bakinta take son zarewa amma ya kama bakin gam, kamar lollipop. Har zafi suke mata saboda yadda yake sucking ɗinsu. Jin ya cire hannun shi ya sa ta fara ƙoƙarin ture shi, kawai sai ta ji kamar maciji na wuce wurin cinyarta, kuma ta ga yana yin sama. Still ta yi tana sauraro, ko meye kawai sai ta ji something na neman shiga gabanta. Wani irin cizo ta zabga mishi ga baki, ya yi saurin buɗe idanuwansa tare da zare bakin shi, amma bai daina kallon ta ba. "Wayyo wani abu, wayyo gabana," ta faɗa cikin tashin hankali, a daidai lokacin da ya yi forcing kanshi ya shiga kaɗan. Da sauri ta fara girgiza kanta bakinta na rawa, duk ilahirin jikinta. Kallon shi ta yi tana cewa, "Wayyo na shiga uku, wani abu a ƙasana, ka daina, mutuwa zan yi," ta faɗa wannan karon kamar za ta yi kuka. Shi kam gani yake in duk duniya za su taru a kan shi ba zai daina ba. Ya kai wani matakin da ba ya jin kira, bai taɓa jin abin da yake ji a irin wannan lokacin ba, kuma gani yake ba zai ƙara jin irin shi ba. Idanuwan shi lumshe, Dija dai bata san abin da yake sa mata ba, amma ta san ba abin arziki ba ne ba, saboda tana jin zafi. Ganin ya ci gaba da ƙara turawa a ciki ya sa ta sakin ihun wahala, wanda ya sa ya rufe mata bakinta da hannu ɗaya, ya riƙe waist ɗinta da hannu ɗaya, ya ƙara turawa jikinta. Dija kuka ta fara yi idanuwanta duka waje. Tsayawa ya yi kawai sai ya ce, "I'm a monster, I'm a monster," ya faɗa muryar shi na cracking kamar zai yi kuka. Hawaye ne suka dinga gangarowa daga idanuwan Dija. Jin ruwa a hannun shi da ke kan bakinta ya sa ya cire hannun shi a hankali. Bakinta sai rawa yake, za ta yi magana amma ta kasa. Ƙara thrusting ya ta riƙe shi gam tana girgiza kanta, at the same time tana hawaye. "Don Allah ka bari, ki yi haƙuri." Da sauri ta gyaɗa mashi kai alamun okay, don ko dodo ba ta tsoro kamar yadda take tsoron shi. Thrusting ya dinga yi Dija ta fara kiran Ammu tana kuka tana roƙon shi ya bari, amma ba ya jin hakan, har sai da ya gama shiga jikinta, ya kwanta kanta yana hawaye. Shi kanshi bai san abin da ya aikata ba. "I have know the true color of myself," ya faɗa cikin kunnen Dija da ke sauke ajiyar zuciya, don yana cirewa ta lumshe idanuwa, wasu hawaye na rolling. Ita ba kukan lalata mata rayuwa da ya yi take ba, don ba ta san takamaiman abin da ya yi mata ba, kawai kukan azabar da take ji take. Har lokacin yana kwance kanta yana jin yadda zuciyarta ke harbawa kamar zai fito. Ɗaga kanshi da ke kan kafaɗarta ya yi ya tallabo fuskarta cikin hannunsa, ya tsaya kallonta na kusan minti ɗaya yana kallon yadda take goge duk hawayen da ke fitowa. Hannunta ta sa za ta ƙara goge wasu da ke fitowa ya riƙe mata hannu, tare da girgiza mata kai. Ajiye hannun ta yi ya ɗora goshin shi kan nata yana hawaye tana hawaye. Hancinsu a kan na juna. Buɗe idanuwanta ta yi ta ga yadda yake hawaye har nashi sun fi nata zubowa. Ko kukan me wannan mungun yake yi? Ta tambayi kanta cikin ranta. Sun fi minti 10 a haka yana hawaye, ko tsoron wani ya riske su bai ji. A hankali ya saki fuskarta ya miƙe ya maida wandon shi da ke wajen knees ɗin shi. Da sauri Dija ta saka hannu jikinta, ta ji wani irin abu, tana ɗagowa ta ga jini. Ƙara fashewa da kuka ta yi, yana tsaye yana kallon ta, shi bai ma san abin da zai faɗa ba. Ya shiga bathroom ɗin ya cika bathtub da ruwa ya dawo har lokacin tana zaune kan gado tana hawaye. Kneeling ya yi gaban gadon ya yi saurin ja da baya. "Ki yafe min, ban san dalilin da ya sa irin wannan ƙaddarar ya faru tsakanina da ke ba, amma zan aure ki. Ba zan bari kowa ya sani ba. Zan aure ki, za ki aure ni? Ki yafe min." Ya ƙarasa maganar cikin kuka. Da sauri Dija ta gyaɗa kai alamar ta yafe mashi amma sai kuka. "Don Allah kar ki faɗa wa kowa abin da ya faru." Da sauri ta ƙara girgiza mashi kai kuma duk abin da take yi cikin tsoro take yin shi. "Please ki daina tsoro na. Ki daina tsoro na, zan aure ki." Ya faɗa yana tunanin tana jin abin da Yake faɗa. Ita kawai sai ɗaga mashi kai take. "Please ki bar hawaye." Da sauri ta goge fuskarta kamar bata taɓa kuka ba. "Shekarar ki nawa?" 13, ta faɗa bakinta na rawa. Ƙara dafa kanshi yayi yana kuka yana cewa, "I'm 18 years older than you," ya faɗa cikin kuka. "Don Allah ki yi haƙuri. Ba halina ba ne, Allah kaɗai ya san dalilin faruwar hakan, amma na cuce ki. Ke ɗin yarinya ce ƙarama, ba ki san komi ba. Ki yi haƙuri," ya faɗa cikin matsanancin kuka. Za ku ji kamar ina ɗan delaying wajen karanta ba. Kun san littafin ta Turanci ne, sai na tsaya na ɗan fassara muku inda na ji zan iya, inda ba zan iya ba in ƙara gaba. Turanci ne, tana littafi mai daɗi amma Turanci ya fi yawa. Ita dai tun da ya ce ta bar hawaye ba ta ƙara ba, sai kallon shi kawai take. Kawai so take ya fita ta san inda dare ya yi mata, don ko sakan ɗaya ba ta son ƙarawa cikin gidan. Sai yanzu ta gane gidanku duk yanda yake ya fi maka gidan mutane, don ta tabbatar da a gidansu take da babu wanda ya isa ya yi mata irin wannan abun. A hankali ya miƙe. Ba ta ankara ba ta ji ya ɗauke ta, nan ta saki sabon kuka don ta yi tunanin zai ƙara irin abin da ya yi mata ne. Bathroom ya shiga da ita ya dire ta cikin bathtub. Ta saki ihu kuma sai ta yi saurin rufe bakinta da hannunta saboda tsoron shi. Tsayawa kallon ta yayi ya jingina da bango yana kallon yadda ta rumtse idanuwa tana yarfa hannuwanta. Fita yayi ya duba gadon ya ga babu inda ya ɓaci, sannan ya dawo. "Ki yi wanka," ya faɗa mata ya fita don a tunanin shi ba ta balaga ba balle ya ce ta yi wankan tsarki. Fita yayi ya nufi part ɗin shi. Mai gadi da ke zaune ya gane da akwai abin da ke damun shi, don daga nesa fuskar shi ya yi ja. Yana fita Dija ta yi saurin fita daga ruwan ta fito da sauri. Ta saka doguwar rigar da ta zo gidan da shi ta ɗauko pant ɗinta ta saka, duk da zafin da take ji. Da sauri ta yafa bel ɗin kayan. Ta fito falo tana cewa, "Gwara a kashe ni cikin gari da in ƙara zama gidan nan." Ta faɗa tana kalle-kalle. Kar ashe yana nan falon. Ganin ba kowa ya sa ta ɗan saki ajiyar zuciya tare da shashshekar kukan da ta sha. A hankali ta buɗe ƙofa ta fito compound ɗin gidan. Yanda take tafiya, don duk ƙoƙarin da take wajen daidaita tafiyanta sai an san wani abu ya faru. Bakin gate ta zo mai gadi na zaune ya ƙura mata ido, yana imagining abin da ke faruwa. Yanzu ya ga Yazid ya fito daga ɓangaren da jar fuska, sai kuma ga 'yar yarinya ta fito tana tafiya ba daidai ba. Ƙura mata ido ya yi yana tunanin, Allah ya sa ba abin da nake tunanin ba ne. Kai haba, Alhaji Yazid ba zai yi irin wannan shaiɗancin ba. Ya yi ba ma kanshi tabbaci, duk da wani ɓangaren ya san akwai wani abu da ya faru. Bakin gate ta ƙaraso ta buɗe ƙaramar ƙofar ta fita. Daman ba su da ikon hana fita, sai dai shiga ne ba a yarda da shi anyhow ba. Yazid na shiga part ɗin shi ya haɗa kai da bango ya dinga kuka. Yana dukan bangon kamar shi ya sa shi aikata abin da ya yi. Ganin lokacin zuhur ya gabato ya sa ya yi niyyar wanka, sai ya tuna ya kamata ya ba ta magani ta sha kafin ya dawo. Pain reliever ya ɗauko daga cikin first aid box da ke bedroom ɗin shi ya fito. Yana sauri ya shiga part ɗin Hajiya ƙarama. Still mai gadi na zaune yana kallon shi. Straight ɗakin da ya bar ta ya shiga. Ya shiga bathroom sai ya ga wayan. Fitowa ya tsaya kalle-kalle. Ɗakin dai ba lungu da saƙo ke da akwai ba, so ya san wani abu yana faruwa. Falo ya fito yana son ƙwala mata kira amma bai san sunanta ba balle ya kira ta. Amma babu alamar ta ko'ina. Da sauri ya fita ya nufi mai gadi da ke kallon shi. Da sauri mai gadin ya miƙe. "Wata ta fita yanzu?" Shi ne tambayar da ya yi mishi. "I," mai gadi bai ida ba ya saki maganin ƙasa yana cewa, "Me yasa za ta yi haka?" Ya faɗa tare da fita daga gate ɗin da sauri. Shi ma mai gadi da sauri ya biyo bayan shi. A fusace Yazid ya juyo. "Ka je ka rufe gate," ya daka mishi tsawa. Duk da bai gane abin da yake nufi ba ya san ba ya son ya zo ya biyo shi. Komawa ciki ya yi. Yazid tsayawa ya yi bakin gate ɗin ya kalli hagun shi ya ga babu kowa. Juyawa ya yi ya kalli daman shi ya hange ta daga ɗan nesa tana tafiya a hankali. Da gudu ya bi bayanta, Allah ya taimake shi babu kowa wurin. Sai da ya zo dab da ita sannan ya yi slowing down. Daman Dija na fita daga gidan ta kama kuka tana kiran Amma tana cewa, "Wallahi Amma ban ƙara yi miki gardama, da na sani ban zo ba." Take ta maimaitawa tana kuka. Tana jin kamar ƙafar mutum bayanta ta yi saurin juyawa. Ta ga wannan dodon nata. Idanuwa ta zaro za ta ƙwalla ihu ya ɗora mata yatsa kan bakinta. Da sauri ta ja numfashi. "Ina za ki?" ya tambaye ta yana mai da numfashi saboda gudun da ya yi. "Gida," ta faɗa bakinta na rawa.
Tsayawa yana kallon yadda hawaye ke bin junansu. "Ki yi haƙuri, kar ki tafi, zan maida ki da kaina, kin ji ko?" Da sauri ta gyaɗa mishi kai. "To ki bar kuka." Da saurinta ta ƙara goge fuskarta. "Mu tafi gida to," ya faɗa mata in a calming tone. Kallon shi ta yi da idanuwanta da suka ɗan canza kala saboda kuka ta ce, "Kar ka ƙara don Allah," ta faɗa cikin tsoro. Kai ya gyaɗa mata. "Ba zan ƙara ba. Sai na aure ki," ya faɗa mata cikin sanyin murya. Dija tsayawa ta yi, "Mu je please," ya faɗa mata. Da sauri ta shige mashi gaba tana tafiya tana ɗingishi. "Ki ɗan gyara tafiyarki, ko kina son a san abin da ya faru a tsakaninmu?" Ya tambaye ta cikin natsuwa. Da sauri ta girgiza mashi kai ta gyara tafiyarta, tana ɗan cije leɓe. A haka suka iso gida, mai gadi ya miƙo mishi maganin da ya yarda. Ya amsa suka shiga part ɗin Hajiya ƙarama. Mai gadi riƙe baki yayi yana cewa, "Mai yasa yaran zamani ba su da tabbas? Yanzu yanda wannan yaron ke kama da mutumin arziki kawai don ya ga babu kowa gidan sai ya yage musu 'ya? Kai Allah wadaran," ya faɗa wa kanshi ya ƙara da cewa, "Allah ya taimaka sauran masu gidan ba su nan, da sun samu abin magana. Ni kam ba a jin mutuwar sarki a bakina." Suna shiga ciki ya riƙe mata hannu har bakin gadonsu sannan ya fita. Kicin ya shiga ya haɗa mata tea mai kauri ya kawo mata. Ta amsa kanta ƙasa. "Ki shanye in ba ki magani." Da sauri ta kafa kai ta shanye, kasancewar ba mai zafi ba ne. Magani ya ɓalla mata ta amsa, ta ɗauko ruwa ta shanye. "To ki kwanta, kar ki sake ki ƙara ƙoƙarin fita kin ji?" Da sauri ta gyaɗa kai. "Good," ya faɗa ya ja mata blanket sannan ya fita. Part ɗin shi ya koma ya yi tagumi yana mamakin shi da 'yan mata ke kawo wa hari ya ƙi, shi ne yau ya yi wa 'yar yarinya fyaɗe. Har yanzu addu'a yake, Allah ya sa mafarki yake ya tashi ya ga ba haka ba ne. Amma wai ya yi zina. Wajen saura kwana 10 a yi auren shi. Miƙewa ya shiga bathroom ya tsaya gaban mirror yana kallon fuskar shi da lips ɗin shi na ƙasa da ya ja saboda cizonta. Har yanzu bai tambayi sunanta ba. Kan shi ya buga da bango yana cewa, "Mai yasa, mai yasa?" Ya dinga faɗa yana buga goshin shi da bango. Ji kake tim har gaban goshin shi ya yi ja, amma bai bari ba. Sai ihu yake yana marin kanshi. "Ya Allah ka yafe mani. Ya Allah me yasa na aikata haka?" Ya faɗa yana silalewa ƙasa. Ya fi minti 30 a haka sannan ya yi wanka. Gaban kanshi kumbure, fuskar shi ya yi ja sosai kamar ba shi ba. Ga wani azabtaccen ciwon kai da yake yi. Kullum yana alfahari da kanshi da zina ta zama ruwan dare amma bai taɓa aikatawa ba har ya kai 31. Amma sai ga shi duk faɗan da yake wa su Sharif, Shahid and most especially friend ɗin shi, sai ga shi ya fi nasu worse. Don shi ya san ba su amfani da yara. A hankali ya fito ɗaure da towel ya saka jallabiya har zai tafi masallaci kawai sai cewa, "Ba zan iya fita a gidan nan ba, kar ta fita." Kawai dawowa ya shimfiɗa dadduma ya yi sallah nan bedroom ɗin shi. Ya kwanta nan ƙasa yana tunanin yacce zai ɓullo wa wannan al'amarin. Shi bai san wanda zai faɗa wa wannan maganar ba don yana jin kunyar kanshi. Kullum cikin yi wa friend da co-workers ɗin shi yake, bai san mummunar ƙaddara await him ba. Yanzu dai haka ƙaddara ta riga fata, ya faɗa a hankali yana juya kwanciyar shi. Ina buƙatar shawara. To waye zan faɗa mawa? Ya tambayi kanshi hawaye na gangaro mashi. Waye zan iya faɗa ma na lalata wa 'yar shekara 13 rayuwa? Wa zan faɗawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa cikin matsanancin kuka. Nan take sanyi ya rufe shi kuma jikin shi zafi rau, amma sai rawar sanyi kawai yake, kuma ya ƙi ya tashi daga ƙasan inda yake. Gani yake yau baƙar rana ce a gare shi. Bayan minti kamar 10 da fitar shi, barci ya gaba da Dija. Ba ta yi minti 5 ba ta firgita saboda irin mafarkin da take mara daɗi da ban tsoro. Kafin asar zazzaɓi ya rufe Yazid. Ita kuma Dija da ta farka ba ta ji komai ba sanadin maganin da ya bata ta sha. Sai wajen ƙarfe 4:15 su Hajiya suka dawo da kaya niƙi-niƙi kamar kasuwar duka suka ɗauko. Direct part ɗin Hajiya Babba aka shiga da dukkan kayan. Asabe da mai aikin Hajiya Babba suka shiga da kayan cikin falon suka ajiye. Juyawa ta yi za ta tafi Hajiya ƙarama ta kira ta tare da cewa, "Ki tafi da wannan ledar, ke ki ɗauki biyu Dija ta ɗauki huɗu," Hajiya ta faɗa mata. Da sauri ta durƙusa, "Mun gode," ta.
Ta faɗa tana ɗaukar ledar da ta nuna mata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.